Assalamu alaikum. A jiya ne aka kashe mutane 27 a Malumfashi Local Government a Katsina. Kun ga wayannan mutanen, 'yan bindiga ne suka zo da asuba suka buɗe musu wuta suka kashe mutane har guda 27. To kun san abin da ya bada mamaki? Bari zan sa muku wannan hoton. Wannan hoton wata 2 da ya wuce aka kashe mutane a Benue State. Mutanen da aka kashe ina ga ba su wuce biyar ba, wanda suka jikkata aka kai su asibiti. Mutanen garin suka ringa zanga-zanga, 'yan uwansu Christian suka ringa zanga-zanga, suka ringa rubuce-rubuce akan cewa shugaban ƙasa baya son su, an kashe mutanensu, Fulani sun kashe mutanensu, Fulanin daji sun kashe mutanensu, amma bai zo ya musu jaje ba, bai nuna damuwan shi ba, bai ma kawo musu ziyara ba. Wanda ya sa shugaban ƙasa dole zai je Kano ya fasa ya je ya kai musu ziyara Benue State, ya taimake su da kuɗi, da kuɗin jinya, kuma ya musu jaje. To abun tambaya a nan shine, me ya faru an kashe mutane a Katsina State? Shugaban ƙasa bai je ya musu jaje ba, gwamnati ba ta nuna damuwansu ba, ba su yi Allah wadai ba, ba su nuna jimami ba, ba su tausaya musu ba, ko a kafafen yaɗa labarai a Facebook ba mu gan shi ba. Kun san me yasa dalili? Saboda rayuwar ɗan arewa bai da muhimmanci, ba sa daraja ɗan arewa. Mutane sun riga da sun san matsalolinmu, mutanen kudu especially Yarabawa sun san matsalolin mutumin arewa. Mutumin arewa shine lokacin zaɓe ka yi amfani da addini, ko da kai baka addini zai nuna cewa kana son shi. Ka je ka girmama sarakunan shi, ka tsuguna a ɗauki hoto ka tsuguna ka girmama sarkin shi, zai ce lallai kana da biyayya, kana da girmama na gaba, zai so ka. Ko kuma ka ɗauki kuɗi mai ɗumbin yawa ka ba wa wanda yake girmamawa, ko sarki ko kuma manya-manyan gari ko shi kansa. Idan ka ɗauki kuɗi ka ba shi, zai ce lallai kana son shi. Shi ne matsalar mutumin arewa. Mutumin arewa za ka iya saurin siyansa da kuɗi, saboda mutumin arewa bai da wani daraja ya wuce kuɗi. In fact, shi ya sa ma Obasanjo ya ce 'yan arewa kaji ne, in ka watsa musu tsaba za su bi. Wannan maganan gaskiya ne. Duk lokacin da ana iya siyan mutanenku da kuɗi, ko shugabanninku ko sarakunanku ko ku kanku a baku kuɗi a zaɓe, a ɗauki 5,000 ko 10,000 a baku kuma ku karɓa, wallahi ba wanda zai, ko da a ce abun takaici ya faru da kai, wallahi ba zai zo ya jinjina maka ba, saboda ya san matsalanka, ya san cewa za ka yi zage-zage, za ka yi haushi. Me Wike ya faɗi, ministan Abuja? Ministan Abuja ya ce ɗan arewa, matsalan ɗan arewa shine idan ka bashi 2,000 a zaɓe zai zaɓe ka. Ya ce ɗan arewa 2,000 kawai za ka bashi a zaɓe, ka yi amfani da kuɗi a zaɓe zai zaɓe ka. Kuɗi, idan ka ɗauki kuɗi ka bashi, shine matsalar 'yan arewa. Shi yasa rayuwarmu da rayukanmu ba shi da muhimmanci. Ana kashe mutane kamar kiyashi a Katsina da Zamfara. Mutanen garinsu ma ba su jinjina musu ba, ba su ma nuna damuwansu ba, balantana wani. Ku duba ku ga abin da gwamnan ku na Katsina yake cewa, ya ce mutanen Katsina ba ƙorafi, babu ƙorafi a Katsina, babu ƙorafi. Ana kashe ku kamar awaki, ba wanda yake magana. Saboda me? Ana ɗaukan allocation mai yawa ana ba wa gwamnoninku, gwamnoninku sun yi shiru, sun nuna cewa babu ƙorafi. Gwamnati akwai tsaro, babu tashin hankali a wannan gwamnati. Kun ga abin da yake faruwa? Wallahi tallahi idan yanzu ɗan arewa ne kaɗai za ka mishi yaƙi yana yaƙanka. Yanzu haka ka fito ka faɗi maganan gaskiya akan wannan gwamnatin, to sai ka samu ɗan arewa a comment section ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya nuna cewa abin da ka yi ɗin nan ba ka yi daidai ba, saboda kawai ka gaya wa gwamnati gaskiya, zai zage ka, zai ci mutuncinka. Kuma baya samun komai akan wannan gwamnatin fa. Gwamnatin nan ba ta ba shi albashi, ba ta masa komai, kawai shi dai kawai kar ka zagi wannan gwamnati, ɗan arewa kenan. Ko kuma ma saboda ya baka haushi, ɗan arewa za ka ji ya ce, oho, mu dai Tinubu za mu zaɓa, ko a mutu dai ko a rai, mu Tinubu za mu zaɓa. Mu dai Tinubu za mu yi 2027, Tinubu dai 4 plus 4, saboda ya baka haushi. Kuma shi ba a bashi komai a gwamnatin fa, kawai shi saboda ya bashi haushi. To mu dai ko zagin mu kuke yi ko cin mutuncin mu kuke yi, bara mu daina faɗi ba.
Wallahi wannan gwamnatin ta gaza. Wannan gwamnatin azzaluman gwamnati ne. Wannan gwamnatin ba ta son arewacin Najeriya. Wannan gwamnatin manufanta a ɓoye yake, kuma ba za su bayyana ba sai sun ci zaɓe na biyu. Ko ka ƙi ko ka so, wannan gwamnatin ba a taɓa samun gwamnatin da take da ƙabilanci a tarihin Najeriya kamar gwamnatin nan ba. Dalilin mu a nan shine, ku duba Lagos alone. Lagos alone, an ba aikin da ake wa Lagos, kuɗin da ake kashe wa Lagos kaɗai ya kai tiriliyon 16. A arewacin Najeriya ba a kashe tiriliyon ya kai 5 ba. Babu aikin da ake a arewacin Najeriya da ya kai tiriliyan guda 5, babu shi. Kaf arewacin Najeriya, 19 state. Amma Lagos alone an kashe mata more than 16 trillion. Ku duba Lagos to Calabar, ku duba Highland Bridge, Mainland Bridge wanda za a yi proposal, za a fara shi. To mu fa ba za mu gaji da gaya muku gaskiya ba, mutanen arewacin Najeriya, despite akwai wawaye da dolaye a cikin mu. Wallahi za mu ci gaba, ko za ka zage mu, sai mun gaya muku cewa wannan gwamnatin batta da manufa mai kyau. Wallahi tallahi yaudara ne tsantsa a cikin wannan gwamnati. Wallahi tsabaragen sun iya yaudara ne. Ku duba ku gani fa, wannan Falcons, wannan mata da suka ci kofin da aka ba su 100 100 dollar, sun ce har yanzu ba a ba su kuɗi ba. In fact, da aka tashi biyan su ma kwanan nan, da naira aka biya su, ba da dola ba. Zalunci da yaudara, na gaya maka sun iya yaudara. Za su fito a social media su ce muku sun yi kaza, amma a zahiri idan kun yi bincike, wallahi ƙarya ne, wallahi babu shi, wallahi mayaudara ne. Ina gaya maka, wallahi yaudara ne tsantsa. Ku duba abin da aka yi. Ni dai ba supporter na El-Rufai ba ne, amma wallahi duk wanda ya ga gemun ɗan uwansa ya kama da wuta, wallahi ya je ya shafa nasa ruwa, don nasa zai kama da wuta. Duk abin da ya faru da wani kana ga ba zai zo ba, wallahi sai ya faru da kai. Ku duba El-Rufai dai, shi ne ya tsaya wa Muslim Muslim ticket, shi ya kawo idea Muslim Muslim ticket. Me ya faru da El-Rufai? El-Rufai an yaudare shi. Ku duba abin da Ganduje ta yi wa Bola Ahmed Tinubu. Ku duba, ya ce Bola Ahmed Tinubu shi zai ci zaɓen 2027. Ba irin ikirarin da tsayawa Bola Ahmed Tinubu bai ba, shi ma an yaudare sa. To haka Bola Ahmed Tinubu yake, haka siyasansa yake. Siyasansa is full of betrayal. Abun a jininsu yake ne. Wallahi ina gaya muku, 'yan arewa, ku farka. Wallahi in ba ku farka, za ku ji a jikinku. Wallahi in ba ku ajiye siyasa kun haɗa kanku ba, kun zaɓi naku, wallahi za ku ji a jikinku. Ina tabbatar muku cewa 2027 in ba ku haɗa kanku ba, wallahi za ku ji. Siyasan Bola Ahmed Tinubu siyasa ne kawai na ɓangaranci, siyasa ne kawai. In kaga 2027 ya yi amfani da addini, Muslim Muslim ticket ko ya yi nasara. Yanzu da ya gane 2027 Muslim Muslim ticket ba zai yi amfani ba, me yake faruwa? Yanzu ya zo ya amfani polarizing sectionalism, ɓangaranci yanzu yake yi. Yanzu yana amfani da siyasan, yana so yanzu ya rage 50% na zuwa Jerusalem wa Kiristoci, ba don komai ba, su ma yana so ya yaudare su ne. Wallahi in ya yi amfani da su ya ci zaɓe da su, zai dumping ɗin su, zai rabu da su. You understand? Yanzu ya ga cewa ba fa zai yi amfani da addini ya gama da musulmi ba, saboda musulmai sun gano shi. Yanzu ya fara wa Kiristocin arewa. Yanzu yana galvanizing ɗin support nasu na 2027. Haka ma yanzu a kudancin Najeriya yana magana cewa shi ɗan kudancin Najeriya ne. Me yasa duk lokacin da ɗan kudancin Najeriya ya yi shekara 4, sai 'yan arewa su taru su ce ba sa son shi, su tsaya mishi fa, shi ɗan kudancin Najeriya ne? Yana polarizing me sectionalism. 'Yan arewa, ku farka. In ba ku farka ba, za ku ji a jikinku. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.